To fa, Alhaji Mai Nasara da shi da Auwal sun zagu a wajen Yaya Mujahid, inda Yaya Mujahid yake gaggaya musu maganganu son ransa, inda Yaya Mujahid ya yi alwashin cewa kar ya sake tako ƙafarsa izuwa wannan gida domin ganin Dr. Hasiya, inda Yaya Mujahid ya gaggaya mai maganganun da suka ɓata wa Mai Nasara. Alhaji Mai Nasara ya yi matuƙar jin zafin wannan maganganu na Yaya Mujahid, inda Yaya Mujahid ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. To dai mai sauraro, za ku ji yadda ta kaya a cikin wannan shiri na Labarina. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a hankali domin ka ji yadda ta kaya tsakanin Yaya Mujahid da kuma Mai Nasara, inda babu shakka Mai Nasara dai ya yi matuƙar nuna damuwarsa game da waɗannan furuci da Yaya Mujahid ya yi, inda babu shakka Auwal dai ya ɗaga zai taka masa birki, take Mai Nasara ya ɗaga mai hannu domin cewa ya rabu da shi ya gama furta abubuwan da suke cikin zuciyarsa, inda Yaya Mujahid dai dama can yana da wata abu a ƙasa, inda babu shakka Yaya Mujahid dai yana matuƙar jin haushin Mai Nasara sakamakon cewa duk lokacin da ya gane cewa Dr. Hasiya ba shi take so ba, amma dai tana matuƙar son Mai Nasara, inda kafin ya gane cewa Mai Nasara take so, haka zalika ya fara rigima da Auwal, inda sakamakon cewa yana yawan ganin su tare da Auwal. Babu shakka Dr. Asiya ta nuna wa Yaya Mujahid tsananin ƙiyayya da kuma rashin tausayi da kuma rashin sanin ya kamata, inda take nuna mai cewa Auwal da shi da yayansa Mai Nasara suna matuƙar ganin girman mutane da kuma sanin ya kamata, inda suke daraja ɗa namiji. A wannan karan ne ta nuna wa Yaya Mujahid kuskurensa da abubuwan da ya kamata ya rinƙa yi a kan mace. Babu shakka idan zai ci gaba da irin halayyar da yake yi a cikin aji a wajen mace, to fa ba zai taɓa samun matar aure ba, inda babu shakka ita dai a yanzu haka Dr. Asiya hankalinta ya karkato a kan cewa Mai Nasara take da burin aura, inda babu shakka a yanzu haka dai Dr. Asiya ta yi matuƙar yarda da Mai Nasara, inda ta ajiye Mujahid a kwandon shara. Babu shakka a yanzu haka dai Mujahid shi kuma yana tsananin son Dr. Asiya, sabida bai taɓa sanin ma yana matuƙar son Dr. Asiya ba sai a wannan lokaci da suka rabu, inda Mai Nasara dai ya yi shiru ya kasa cewa komai. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan shirshi na Labarina. A yanzu dai za mu dakata a nan gurin, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun rahotanni da zarar mun ɗora.